Kamar yadda Jabir yake gaya mana. Sai ya ce wa Allah tuba'a illa bid dinari wad dirhami, ba a yin wannan cinikayyar sai dai inda zinare ko da dirhami. Sai ya ce illal araya, sai dai ciniki irin na araya, shi ma ya gabata can a baya kuma zai sake zuwa mana a nan gaba. Me yake nufi da bai'ul araya? Shi bai'ul araya shine cinikin sabon amfanin gona da tsoho. Zaka ga masara ta zo lokacin da ake gasa masara ana cin ta ɗanye, kowa yana sha'awa. To a da kuɗi ba su da yawa a hannun mutane, wani yana sha'awar ɗanyen masarar gasasshiya da zai ci amma bai da kuɗin da zai siya, amma kuma yana da masara fa a rumbunsa, ƙila wacce take a jikin totuwar ba a ɓamɓare ba, ko wacce aka ɓamɓare ƙila tana ma cikin buhu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta idan mutum buƙata ce ta sha'awar ya ci sabon amfanin gona kawai ta sa, to zai iya siya kuma a yi ciniki na ban gishiri in ba ka manda, shi a bashi ɗanya, shi kuma ya ba da busasshiyar ƙila wacce take aunawa ma za a yi. To amma akwai adadi da iyaka da shari'a ta iyakance wanda insha Allah bayanin zai zo a nan gaba. To sai dai in irin wannan larura ce kaɗai a sanadiyyarta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta saboda buƙata, amma shi ma ba ƙofa buɗe ba. To shine a nan Sheikh Bassam ya sake cewa al-muzabana, ciniki na muzabana taqaddamat ta gabata, wal araya, araya ma ta gabata. Sai ce wa ya'til kalamu alaiha mufassalan fi mawdi'ihi insha Allah ta'ala. Kuma a nan gaba bayani zai zo daki daki, dalla dalla akan bai'ul araya. To a nan ƙasa sai ce al muhaqala, abin da ake nufi da bai'ul muhaqala shine bai'ul hindati fi sumbuliha, cinikin alkama a jikin zanganniyarta kuma a siya da wata alkamar ita kuma wacce take an riga an buge ta har ma kila tana cikin buhu.
Sai baka lada.
Sheikh Bassam ya ci gaba da cewa wa min tilkal mu'amalat arraji'a ila al-jihala, yana daga cikin irin waɗannan mu'amaloli wanda ba a iya tantance haƙiƙaninsu saboda akwai duhu a ciki, akwai rashin fitowar abu fili a bayyane, akwai jahala, wa ila riba, kuma riba tana iya shiga aidan har ila yau, al-mukhabara wal muhaqala, ciniki na mukhabara da ciniki na muhaqala. Sai ce allati hiya ibaratun an bai'il habbi fi sumbulihi, wanda da mukhabara da muhaqala duk ma'anarsu ɗaya ne. A dunkule saƙon shine cinikin amfanin gona a jikin ɗansa ba tare da an yanke ba, ko a jikin uwar ba tare da an yanke ba. In masara ce tana jikin karanta, in dawa ce ma tana jikin zanganniyarta, in gyaɗa ce tana jikin harawarta ba a yanke ba. To irin waɗannan cinikayyar su ne bai'ul mukhabara ko bai'ul muhaqala. Rashin sanin haƙiƙanin adadin abin siyan shi yasa shari'a ta hana, wanda kuma rashin sanin haƙiƙanin adadin abin siyan yana iya bayuwa zuwa ga a samu tafaduli, wani yafi wani. Wannan kuma da shine riba take tabbata. Shi yasa malamai musulunci suna da ka'ida da suke cewa aljahlu bit tamathul kal ilmi bit tafadul, aljahlu bit tamathul kal ilmi bit tafadul. Duk abin da aka kasa gane daidaitansa na ciniki, ka san me ka siyar amma baka san me aka siyar maka ba, ko ka san me ka siya amma kai baka san me ka siyar ba, ko shi wanda ya siya din bai san me ya siya ba, kaga aljahlu bit tamathul kenan. Shi ya karɓi shinkafar ka kwano kaza, shi kuma ya baka wani yanki na gonar shinkafa. To ai shi ya san taka, kai kuma baka san tasa ba. Kaga shine aljahlu bit tamathul. To duk inda aka samu wannan kal ilmi bit tafadul, kamar an tabbatar da ɗaya yafi ɗaya ne. Wannan ka'ida ce. To in ku an samu tafaduli nikayya. Ma yustafadu min alhadith, abin da za mu fito da shi na hukunce hukunce ƙarƙashin wannan hadisi, na farko annahyu anil mukhabarati wal muhaqalati wal muzabana, hanin nau'in cinikayya na mukhabara da muhaqala da muzabana, duk ma'anarsu ɗaya, kalmomin ne suka bambanta. Mukhabara ita ce muhaqala, ita ce muzabana, kuma rai tana so ana sha'awa. To a sanadiyar haka shari'ar musulunci ta yadda ka ɗebi wani naka tsoho ko yankakke ko busasshe, ka je ku yi musanye Da shi wancan wanda yake da sabo ɗanye daga gona, kana da busasshen tumaturi ne, kai kuma kana sha'awar miyar ɗanyen tumaturi, sai ka je ka kai masa, sai a tsinko maka me ɗanyen tumatirin. A'a, kana da busasshiyar masara ce, wannan cinikin saboda na larura ne, saboda na buƙata ne, shari'a ta yi masa iyaka. Ba wai ƙofa buɗe ba ne, ba wai ka kai tirela ta masara busasshiya a baka tirela ta, a'a. Duk mutumin da kaji zai sayi tirela kuma ai ba buƙata ya ci dan sha'awa ba ne, dan a adana ne ko? To kar ya kai haka, bayanin zai zo a nan gaba. Yana daga cikin hikimar da yasa shari'a ta hana, saboda idan ɗan adam yana son abu, ka rufe masa dukkan ƙofofi na halal da na haram, ba ma yadda za a yi duka su rufu. In ɗan adam yana son abu, ka rufe masa ƙofar halal, to sai ya fito ta ina? Ta haram. Amma an ka rufe masa ƙofar haram, to sai ka buɗe masa ta me? Ta halal. Idan shari'a ta san mutane suna sha'awar masaran nan, wani ma kila matarsa ce take naƙuda, an fara masara, a take laulayin ciki kai, kawai ta ce tana son masara, ta hana masa zaman lafiya sai ya kawo ɗanyen masara, kuma bai da kuɗin da zai sai masara, sai dai yana da masara buhu buhu a gida. Idan shari'a ta ce kwata kwata ba za a yi wannan cinikin ba, wallahi sai ya sata. Kuma wani garin satan nan sai ya buge mutum ya kashe, dan ya samo wa matarsa me ɗanyen masarar da za ta ci, ko kai ya samo wa kansa ma. Ko wani ne ana yayin sabuwar gyaɗa, shi yana da gyaɗa tsohuwa busasshiya a gida buhu buhu, amma sabuwar gyaɗa ta zo ana dafawa, kuma yana sha'awa, kuma bai da kuɗin siya. To in ka hana shi, in baka wasa ba, zai buge mai gyaɗa ya ɗiba, kuma garin buge mai gyaɗa zai iya raunata ta ko ya kashe ko wani abu makamancin haka. To shi yasa Bahaushe ya hikima zance ya ce Allah baya rufe baki ya rufe hanci. Duk inda Allah ya hana ka haram, to sai ya buɗe maka ƙofar mai halal. Amma Allah ya hana haram ya hana halal, to dan adam fashewa zai yi? Asali ma Allah ba zai haka ba. In kaga wannan sai dai a hukunci irin na mahaukata, maguzawa, irin kila mutanen masu addinin Buda ko masu addinin gurguzu. A hana ka halal, aka hana ka haram, ya za ka yi? Saboda a ciki ba imani ba tausayi. Amma shi Allah baya haka. To shi yasa zaka ga duk inda shari'a ta zo da wani abu, in ta san akwai kunci, to sai ta ba da wani ƙofa ta sauƙi, sai ta ba da wata ƙofa ta sassauci. An gane ko? Abu na uku, annahyu an hadhihi lima fiha min al-jahl bi tasawi al-iwadaini. Abin da yasa aka hana waɗannan nau'uka na cinikayya, saboda ba a san daidaitan abubuwa guda biyu na cinikin ba. Ko an san na siyan amma ba a san na siyarwar ba, ko an san na siyarwar amma ba a san na siyan ba, to shi yasa aka hana. Wal jahlu bidhalika, rashin sanin haka kuwa a babin ciniki, yufdi bina ila riba, shi yake kai mutum zuwa ga cin riba. Riba tana da nau'uka da yawa, amma daga cikin nau'ukanta akwai a samu ka ba da abu ƙasa da wanda aka baka, shine riba. Abinda shari'a take so, a ba da abin da yake daidai da abin da aka karɓa. Ka ba da kwano ɗaya, a baka kwano ɗaya. Ka ba da buhu ɗaya, a baka buhu ɗaya. Ka ba da rabin kwano, a baka rabin kwano. Amma shari'ar musulunci bata yadda ba ka ba da kwano ɗaya da rabi a baka kwano ɗaya. Bata yadda ba a baka rabin kwano ka ba da kwano. Shari'ar musulunci bata yadda ba, in dai wannan abin duk sunansa iri ɗaya, jinsinsu iri ɗaya. Shari'ar musulunci bata yadda ba ka ba da ₦9 a baka ₦10, a'a, in dai duk sunansu naira. Bata yadda ba ka ba da $10 a baka $10, in dai duk sunansu dala, a baka $9 ko $11, in dai duk sunansu dala. An gane ko? To amma idan jinsi ya bambanta, to a nan ne ake yadda a samu tafaduli. Wannan sunansa dala, wannan sunanta naira, to a nan sai yadda kasuwa ta kaya. Wannan sunansa masara, wancan sunansa wake, wannan sai yadda kasuwa ta kama, saboda sun bambanta. Amma masara da masara dole a daidai da daidai, wake da wake dole a daidai da daidai. Babu maganar wannan sabo wannan tsoho, babu maganar wannan dan damuna wannan dan rani, babu maganar wannan shinkafar gwamnati ce wannan yar Hausa. Duk shinkafa sunanta me? Shinkafa. Da haka ba a yin tafaduli. Abu na huɗu, min babi aula yahrumul bai'u idza ulima at-tafadulu bayna al-iwadaini. To kenan idan rashin sanin haƙiƙanin ababan ciniki guda biyu, na siye da na siyarwa, shi yasa aka hana wancan cinikin, rashin sani. To.
To in kuma an san cewa tabbas ɗaya yafi ɗaya fa, ai min babi aula. Ka san shinkafar ka tafi shinkafa ta, to ba za mu yi ciniki a haka ba. Ma'ana in dai ba za mu yi daidai da daidai ba, to ba za mu yi ciniki a haka ba. Tunda mun san tafadulin, a inda muke shakka ma ba mu tabbatar da tafadulin ba an hana, to ina kuma inda muka tabbatar, ai min babi aula. Shine ya ce min babi aula ya harumul bai'u in ulimat idza ulimat tafadulu bainal iwadaini arribawiyaini min jinsin wahid, wadanda riba ke iya shiga in na jinsi guda ne. Abu na biyar, annahyu an bai'i thamari qabla budu'i salahihi, an hana cinikin dan itace kafin ya bura, li'amnil aha, saboda kuɓuta daga annoba da ka iya bata amfanin gona. Wa qad la tu'manu al-ahatu, tana iya yiwa ba a da aminci game da amfanin gona zai iya fuskantar barazana, walakinnaha taqillu, sai dai annobar tana iya zamowa ƴar kaɗan. Fa ba'dun nakhli la tusibuhu al-ahatu, misali cikin kayan gona akwai wanda an san baya tsutsa, kamar me? Kamar waken soya, har kirari ake masa baya tsutsa. An gane ko? Baya ƙwari, shi haka Allah ya shi. To hatta cikin dabino akwai nau'in dabinon da ƙwari ba sa cin sa. To kila wani zai iya tambaya, idan a shari'a an ce abin da yasa ba za a yi cinikin ɗanyen amfanin gona ba saboda kada tsutsa ta lalata shi ne, to irin wanda ba sa tsutsa kuma fa? To shari'a ba ta magana akan abubuwa ware zare minority. Ita shari'a tana sa ka'ida ce gamammiya. An gane ko? Domin abin da ake lura da shi a irin waɗannan ɓangarorin, menene abin da ya fi faruwa? Abin da ya fi faruwa. Bari in ba da wani misali na wani abu da ya taɓa faruwa. Yana daga cikin al'adar mutanen Sudan, suna gaisawa da mata. Suna gaisawa da mata. Su wannan ba wani abin aibi ba ne ba, kuma musulmai ne ba arna ba. Mu yanzu a nan ƙasa wa ake wannan? Arna, amma su musulmai ne, su haka suke yi. Suna gaisawa da mata. To akwai wani malamin mu, Sheikh Usaini Ashish, mutumin Suriya ne, ɗalibin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ne. To makaho ne, baya gani. Wata rana ne mana darasi haka, sai wani ɗan su ne ya ce masa, to ai mu in mun gaisa da su ba ma jin komai. Wai shi dan ya taɓa jikin mace baya jin komai. Sai ya ce to ba da kai nake ba, da maza nake. To muƙaddara a ce a cikin mutane ga wani namiji, shi dan ya taɓa jikin mace baya jin komai, ji yake kamar ya taɓa namiji. Ba ruwan shari'a da irin wannan. Kuma zaka iya samu, ba ci aka zai iya yiwa hakan ne, amma bai wuce 1 cikin 100 ba. To akan ɗaya cewa, to wannan baya hana kuma a samu wani ɗaya biyu wanda su ba sa wannan. To akan su waɗannan shari'a ba za ta canja hukunci ba, dan ba su da yawa, ba a ma fiye samun su ba. Ina fata an fahimci wannan. To da haka shine yake cewa wa qad la tu'manu al-ahatu, asali shine duk amfanin gona yana fuskantar barazana ta tsutsa ko yankewar ruwa takan iya lalata shi. Sai ce walakinnaha taqillu, sai dai a wasu abubuwan abin bai fiye faruwa ba. Fa ba'dun nakhli, wasu daga cikin dabino, la tusibuhu al-aha, kwata kwata kwari ba sa cin sa, zai wahala kuma kaga ya lalace, illa ba'da budu'i salahiha, kai wani ma sai ma ya gama nuna yake lalacewa. Akwai amfanin gonar da kan ya nuna ne yake da barazana, in ya nuna ya wuce barazana. Akwai kuma wanda nunan lugubce barazanar. Sai ce walakinahu muta'arrafun bainan nasi annaha min damanil ba'i, sai dai irin waɗannan sananne ne a wajen mutane, musamman waɗanda suke cinikayya da su, annaha min damanil ba'i, cewa idan haka ta faru to asarar ta mai siyarwa ce, ta mai siyarwa ce, hatta ya kamulastiwa, har sai abu ya gama cika ya gama daidaita. To da haka dai irin waɗannan cinikayya shari'ar musulunci ta hana su, saboda rashin sanin haƙiƙanin me aka siya ko haƙiƙanin me aka siyar, saboda yiwuwar samun tafaduli, fifiko, wani yafi na wani. To wannan kuma shine abin da ake gudu saboda riba. Al-hadisu at-tasi wal 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 259, an Abi Mas'ud al-Ansari, daga Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an thamanil kalbi.
Yace annabi ya hana cin kuɗin kare, wa maharil bagi, ya hana cin sadakin karuwa, wa hulwanil kahini, kuma ya hana cin alawar boka. Cewa samanul kalbi, kuɗin kare, me ake nufi da kuɗin kare? Kuɗin da aka siyar da kare ko aka siya, musamman dai aka siyar. Mutum yana bakwale ne, yana sayar da karnuka, ko kila ana kai su wani waje inda ake ci. To wannan sana'a haramun ce, annabi ya hana cin kuɗinta. An gane ko? To wannan shine matakin farko, ku riƙe wannan kalmar, akwai bayanai za su biyo baya. Wa maharul bagi, annabi ya hana cin sadakin karuwa. Wani zai ce, ah malam, sadaki kuma karuwa, kamar an haɗa gabas da yamma ko? Sadaki a ina aka san shi? A aure. To ita kuma an ce mata karuwa, kuma sadakin karuwa. To wannan shine abin da ake kira da at-tawassu. Ƙwarewa ce a yare take sa ka faɗi kalma ba a wajenta ba, dan ka san ke nufi. Yana nufin kuɗin karuwanci. To amma saboda irin ita mace asali ba a saduwa da ita sai an bata me sadaki a halal. To ita ma karuwa, duk da karuwancin take yi, duk da ba kowace karuwa, wace karuwan ma ita za ta biya kuɗin a zina da ita, wace kuma kyauta za a yi. To amma asali su ma karuwai sukan karɓi wani abu ne dan a sadu da su, ko abin da sunan sadaki, ba dan ya kwatanta shi da wancan ba, a'a, dan ana ɗaukar sa ne a matsayin makwafi na saduwa da mace. To shi ko asalin makwafin saduwa da mace na abin da ake bata sunansa sadaki a shari'ar musulunci. Da haka kada wani ya ce to ai kuɗin karuwanci, karuwa ma ashe ana bata sadaki. A'a, wannan shi ne masa zamani ya sa tabarau, ya san ma'ana ana cikin me kunci da yanayi, ko a ce garin ya kama da wuta. Gari ya kama da wuta ba ana nufin wuta wacce muka sani ba. Su Laraba sukan ce zamani yayi cizo, zamani ya cije shi. Don aka ce zamani ya cije shi, ma'ana yana cikin kunci, yana cikin wahala. Shine Farazdaq ya ce wa addu zamanin yabna Marwana lam yada min al-mali illa mushatan aw mujallafu. Yace wa addu zamanin, cizon zamani, yabna Marwana, ya kai dan Marwana, lam yada, bai bar komai ba, min al-mali, na daga dukiya, illa mushatan aw mujallafu, sai wacce aka jinginar ko wacce aka siyar. Ma'ana wahala ta samu mun talauce, wasu kadarorin mu suna hannun jingina, wasu ma mun bugar da su. Sai ce abdu zaman, cizon zamani. An gane ko? To da haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawassu'i ne, yayi tajawuzi ne, shine nuna fasaha da ƙwarewa irin ta yare. Yace wa maharul bagi, da kuɗin da ake ba karuwa dan ai zina da ita, haramun ne cin wannan kuɗin. Haramun gawa ga kowa, ita kanta haramun ta karɓa, in ta ci ta ci haram, laifi biyu ta yi, ta yi karuwanci kuma ta ci kuɗin karuwanci. Kai kuma wanda ta baka ka karɓa, kai haramci ɗaya, kai ka ci kuɗin haram, ba kuɗin halal ba ne ba. Ina fata an gane. Dan kada wani yana da wata karuwa da take bashi kuɗi ya ce to ai ni ina ruwana, ni na yi, kai kuɗin ka ci, ita kuma karuwancin ta yi. Hikimar shine da ba a karɓar kyaututtukan su, wannan yana iya zamowa sanadin me shiryar su. Yanzu mutum ne aka san yana sai da ƙwaya, dilan ƙwaya ne, dilan wiwi ne, duk mutanen unguwarsu sai suka daina cin komai nasa, iyayensa suka daina karɓar kyautarsa. Kuna ganin ba zai daina ba? Dole ya daina, wallahi zai shiga taitayinsa. To wannan yana daga cikin hanyar da a da ake ladabtar da mutane masu aikin da ba na Garba, aikin da ba na Garba, a daina karɓar abincinsa in yayi kyauta, a daina karɓa. Ba ba a buƙata ba, duk talaucinka in ya baka ka ki karɓa. Amma yau zaka samu kamar yadda muke samun labari, dilolin wiwi a unguwanni kuma sun fi kowa kyauta. Dilan wiwi ne, amma da an yi haihuwa a wani gida, ba sai an nemi taimakonsa ba, zai sayo rago ya kai musu. To shi baki ce, kun haifa masa yaro, eh, kwastoma kuka haifan masa, ba dai kun karɓa ba. Shikenan yanzu sai ku zura masa ido, ba za ku yi masa faɗa ba, ba za ku tada ƙayar baya a tashe shi daga unguwarku ba. To shikenan yaron kuma ba zai amfana ba, da ya taso kuma zai lalata shi. To me amfanin me ragon da ya bashi? Me amfanin ragon da kuka ci? To shi baki ce. Za ku ga mutanen da ba haka suke ba. Iyaye a da in ba su san sana'ar ɗansu ba, ba sa cin kuɗinsa. Kaga dai yana daga cikin abin da ɗa in nagari ne yake alfahari da shi.
In ya samo abu ya kaiwa wa iyayensa. Zaka ga wani in yayi kuɗi iyayensa sun mutu, yana daga cikin abin da yafi ƙona masa rai sai lokacin da ya samu damar da za su ji daɗi kuma ba sa nan. Wani sai ya ta baƙin ciki, ya ta kuka. Ga lokacin da ya kamata a ce hajiya ta ji daɗi amma ba ta nan. Ga lokacin da ya kamata a ce mai gidan ya ji daɗi na samu abun duniya amma baya nan. To da haka ɗa na albarka yana so iyayensa su ci dukiyarsa. To su kuma iyayen da saboda tarbiyya idan ba su san hanyar samun ka ba to sai su ki. Wani babban mutum a garin nan a satin da muke ban kwana da shi, hira ta haɗa mu da shi yake bani labari. Ya ce min mahaifinsa lokacin yana yaro ƙarami shi yake tashin sa ya je ya sallah, ga gidansu ga masallaci. Ya ce to amma da yake lokacin yana yaro bai san me je sallar ba, bai san kimarta ba, bai san darajarta ba. Ya ce wallahi malam idan ya tashe ni haka zan tashi da gunguni in je in yi facal-facal da ruwa musallan sallar asuba. Ya ce in shiga masallacin raina a ɓace, to a ranar ba zai ga fara'ata ba. Ya ce to sai ya gane, sai ya daina tashi na kafin a yi sallah, sai ya koma sai an yi sallar sai ya zo ya ce na tashi. Ya ce to ni kuma idan na tashi a lokacin sai in yi alwala, amma shi kuma zai fito ƙofar gida a lokacin ana sa masa kujera zai zauna a ƙofar gida har sai gari yayi sha yana ɗan azkar ɗinsa. Ya ce to ni kuma idan na kewaya na shiga masallaci da na shiga sai in yi zamana, ba sallar nake ba, kaga fa na watsa ruwan. Ya ce sai in jira minti ɗaya biyu sai in tashi. Ya ce ran nan abinka da dattijo ashe ya biyo ni a baya ban sani ba. Ya ce da ya zo ya same ni sai ya tarar na yi alwalar amma ina shiga kawai sai na yi zamana. Ya tsaya ya tsaya ya tsaya ya ganni kawai a zaune, ya tabbatar ashe haka nake da. Ya ce kawai sai ya ce la ilaha illallah. Yana yin wannan salatin ya ce ina juya ku sai na gan shi. Sai ya ce wane yanzu abin naka ya kai haka? Sai ya ce to wallahi ba zan sake tashin ka kai sallah ba. Ya ce kawai sai ya rabu da shi. Ya ce to amma a al'adar samala kullum ya je kasuwa ya dawo, idan na zo na gaishe shi zai bani silai ɗaya. Ya ce to kawai abin da ya min tun daga ranar in na gaishe shi baya ansa kuma ba zan ci silansa ba. Ya ce to da haka dole na dawo sallah. To kwatin da daga nan da na kama ta mun kulla har yanzu. To kaga yadda iyayen da suke tarbiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu da rahama. Ko kai daidai ko ka gani a ƙwaryar tuwanka, ko kai daidai ko ka gani a ƙwaryar tuwanka. To iyayen da masu ciyarwa kenan. Yawancin iyayen yanzu ba ciyarwa suke ba, da haka ba za ka gani a ƙwaryar tuwon naka ba. Daman shi yake jiran ma ka bashi tuwon, saboda tsaban mutuwar zuciya ta wasu iyayen. Allah ya sa mu dace. To sannan manzo Allah ya ce wa hulwanil kahini, kuma da alawar boka. Hulwan daga alhulwatu ne, hulwatu shine abu mai zaki. Daga nan Bahaushe ya ce alawa. Larabawa suna cewa alhulwa ko alhalawa. Daga nan Bahaushe yake cewa alawa. To me yasa kuɗin bokanci aka kira shi da suna alawa? Ita alawa ita ce abar da ake shanta ba tare da wahala ba. To shi ma kuɗin bokanci a bagas ake samu, kuɗin banza ne. Mutuwar zuciya ce fa take gadar da bokanci. Kar ka ɗauka wani sirri ne ko wani laƙani ne. Sirrin da laƙanin shine zuciyarsa ta mutu. Shi yasa su Larabawa ma asali bokanci a wajensu sana'ar mata ce. Macen da ba za ta iya surfe ba, ba za ta iya niƙa ba, ba za ta iya hanjin ligidi ɗan ta matsitsi ba, to sai ta nemi dabarun bokanci sai ta rinka duba. Shi yasa ko a Ƙur'ani neman tsari daga sharrin boka sunan mace aka kira. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati. Naffatha boka kenan, bokanya. Amma yau saboda tsaban lalacewa sai kaga ƙato ya kai ƙato, abin a kai shi filin gona a haɗa shi da garma ko fatanya, amma wai jira yake wai shi mai asarari ne, asararin cin kuɗin mutane. Wallahi ka kiyaye wanda za a ce mai asararin nan, na rantse maka da Allah boka ne. Duk wani shehi mai asararu bana shakka wallahi boka ne, tsafi yake, ƙarya yake. Kuma shi bokanci fa iskancin ko ba fa dole fa ya zama gaske ba ne, kawai dabaru ne na cutan mutane.
Na ba ku labari, sai dai in kun manta. Akwai wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma ƙatoto ne a unguwanmu. Wallahi ƙatoto ne a unguwanmu, boka ne. To shine wata rana muke tattaunawa da shi, na ce, "Wane, wai ya ake kuke kaza?" Ya ce, "Da Allah ya gafarta da abin dabaru ne fa." Na ce, "To ba ni in sha biya dabarun suke." Sai ce min, ai zai wahala a gidan Bahaushe ka rasa Aisha ko Fatima, kuma waɗannan sunayen suna da laƙabubbuka da yawa. Batulu Fatima ce, Zahra'u Fatima ce, Binta Fatima ce, ta Rasulu Aisha ce, ta Annabi Aisha ce. Duk ga sanan sunaye irin na da. Yace to da mace ta zo kawai da mun taɓa ƙasa mun sai mu ce, "Wace ce wance?" Mu yi guessing mu kama wannan sunan. To kuma muna yi muna sata kallanta psychologically, sai kaga wata ta yi ajiyar zuciya. Ai ko kanwan mijina sai ce to sai an ba a hankali. Wallahi da ta yi wani motsi zaka gane. Ai labarin zuciya a tambaye wani yana zuwan maka ma ba sai ka gane cewa bakin ciki ne ya zo da shi ba, ba sai ka tambaye shi ba. Ai in dai ka san kana kallon sa da kyau za ka gane wani yana cikin damuwa, to sai kai masa bayani na damuwa. Haka suke yi. To amma yanzu fa da bokanci ya ci gaba, zamani yayi zamani, bokaye suna nan da ƴan kore da yawa a cikin al'umma, ƴan kashe mu raba. Zai zo ya ce maka, "Ai ina da wani malami yana taimako," ko ta ce, "Ina da wani malami yana taimako, ki zo in raka ki." Wallahi haɗa baki ne, kashe mu raba za su yi. Da an je ko nawa aka caje ka, zai koma ya karɓi kamashinsa. To su kwa manya, ina nufin manya masu abin duniya, ko dai manyan attajirai ko manyan sarakuna ko manyan 'yan siyasa, su daman rayuwarsu a gaban jama'a suke yin ta. Za ka samu suna da yara. To a cikin yaran nan wasu bokayen sai su kulla da wani yaron ka, a rinka kashe mu raba, ana dukan gara, ana wankan gara. Da haka yaronsa zai je ya gaya masa cewa yau fa mai gida zai yi kaza, zai yi kaza. Sai ka fito ya shiga ban ɗaki ya ce zai kama ruwa, kirin kirin ya kira shi ya ce, "To fa mutumin ya fito, waje kaza zai je." Sai ka yi kamar za ka taka mota za ka shiga, sai ka ji waya kirin, ah, malam ne. Sai a ɗauki waya, "Ah, ranka ya daɗe, yau kuma ashe waje kaza za a je? To ai tauraro ya gaya mana." Ba wani tauraro ɗan banza. Yau kuma shiga fararen kaya akai? To ai yau ba ta fararen kaya bace, ka ji mutumin banza, ta baƙaƙen kaya ce kenan. To duk gaya musu ake yi. Kai, akwai mutanen da matansu ne fa cikin manya suke zuwa suke haɗa baki da bokaye saboda tsabar lalacewar zamani. Kai, wani wallahi ba da matarka ba, da ɗanka na cikinka. Shi yasa idan mutum ya zama babba, in kun san yadda Najeriya take tafiya da yadda 'yan asha ashafa suka lalata imanin mutane, sai ka tausaya wa duk babba. Wani fa saboda lalacewa mahaifiyarsa sai an sa ta je ta yi masa asiri. Ai in baki da gaske ba, mata sai su raba ki da shi, sai a sha kansa, ki haifi ɗan ya gagare ki. To matansa suna neman sa a kansa, ƴaƴansa suna neman sa a kansa, uwarsa tana neman sa a kansa, kowa sai ya bashi rubutu guba ya sha. Ya zai muku abin kirki? Duk an hargitsa su. Shi kansa kuma an bashi wata laya, a ce ita kuma a takalmi za a rinka sa, wata a ce a ƙarƙashin kujera zai je makala, wata a cikin hula zai sa, wata a cikin fulansa zai sa. Duk an rikita shi. Kuma a lokaci guda ba zikirin safe na Annabi, ba na yamma, ba karatun Qur'ani, ba komai, duniya ce kawai a gabansa. Shi yasa wata ran kawai sai ka tashi ka yanke jiki ka faɗi. Sun gama da kai. Kuma a cikin su ba wanda yake tausayin ka, kowa abin da ke gabansa shi ke gabansa. Ka mutu ka yi rai, kai ta shafa. In ka mutu ka shiga wuta, kai ta shafa. Ka shiga aljanna, ba abin da ya dada su, su dai su samu abin hannunka. Shi yasa in mutum bai tsaya ya bi Allah ba, in mutum bai tsaya ya riƙe zikirrukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi duniyar nan wahala za a yi ta bashi. Da zarar an je wajen masu ruqiya, in sun warware sihirin matarka, to a lokacin kuma na ɗanka zai shiga jikinka. In an warware na ɗanka, na yaronka na kasuwa ya shiga jikinka. In an warware na kaza na ba wace iriyar rayuwa ce. Shi yasa in dai da bokaye yan asha a shafa su shehu mai asararu, duniya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Wallahi ba za a taɓa zama lafiya ba. Kuma wannan kaɗan daga cikin sharrin su.
Bayan yau ka samu an yanka yaro an cire makogaro, yau an yanka budurwa an zare mata nonon gefe kaza, yau an kwakule idan wani, aikin kenan, yau an yanke duburar wani, aikin kenan, duk su suke sawa. Ya al'umma za ta zauna lafiya? Ba komai ya ja ba, tauhidin Allah. Tunda suka rikita mutane suka raba su da Allah, to haka za su baza masu su tabautar da su. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Allah ya ce fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. An riga an bazamo mana shedanu a cikin al'umma, na mutane da na aljanu. Allah ya kiyaye. To da haka in kana neman dan zaman banza, lamba ɗaya shine boka. A yau sai abin da bokayen nan suka faɗa suke yi. Wallahi in aka nuna maka wani babba aka ce maka ai wane bokansa wane ne ɗan ƙauye kaza, ka je ka ga bokan bai isa ba, inda rayuwa ake ta hankali ya zama mai share masa takalmi, bai isa ba, amma shi yake juya shi, shi kuma shi yake juya ku. Banza ta kori wofi. Shi ana ganin ya kai kimma wajen wayewa, digirinsa kaza a Ingila, digirinsa kaza a kaza, digirinsa kaza a Faransa, amma duk a banza, wani ɗan ƙauyen ƙayo ne yake juya shi. Ya ce masa kakka shiga gida sai da baya, ya shiga da baya. To ya za ka shiga da baya ai abin arziki? Sai ka tsallaka kaza, su wani sun sa maka hannu, su wani kaza kaza, duk sun haɗa mana su faɗa, sun rikita su. Har suna ji da yawa daga cikin manya fa suna jin ba a iya rayuwa sai da tsafi. Ba su daman ba su san wani malam ba, da ka ce malam kawai abin da suka ɗauka boka, boka. Ba wai malam wanda zai koya tsarki ko ya koya alwala ko ya koya sallah ba, wannan ba shine malam zuwa ajinsu ba. Malam boka, mazan su suna da malamai, matan su suna da malamai. Direban wani tsohon minista yake bani labari a Abuja game da matarsa, yace wallahi malam ba mu san adadin lokutan da muke ɗaukan matan nan mu kai su dajin da mu ma ba mu san shi ba. Group ne da su na matan manya kawai, a ɗauke su a kai su wani daji, yace ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 za mu je mu aje su su shiga daji, ba mu san me suka je yi ba, ba mu san me suka je yi ba. Yace kuma malam duk duniya sa je ko ina, amma ba za ka taɓa jin ta je Saudi Arabia ba. Ai bokaye sun gaya mata in dai ta je wannan wajen aikin zai lalace, aikin zai lalace. Shi yasa yau a haifi ɗa ɗaya ba ƙafa, ɗan gata ya kai ɗan gata, amma da shanyayyar ƙafa, saboda an yi sacrifice, an ba aljanu shi tun ba a haife shi ba. Sun shanye ƙafar wancan, sun shanye hannun wancan, sun shanye wuyan wancan, duka suna haifa ƴaƴa musakai. Kuma su suka yi sacrifice suka ba da su saboda tsafi. Wata fa tsafin ba akan komai bane, komai tana da shi a duniya, kada mijinta ya ƙara kishiya shine kawai damuwarta. Ita kuma ta haifi ƴan mata dozin, ko dafa su za a ci, oho, amma ita kaɗai ce, wata ba za ta shigo ba. Kuma an yi magana su ce ciwon ƴa mace na ƴa mace na mugunta. Allah ya kiyaye. A zamanin Sayyidina Umar hukuncin kisa ake wa duk bokan da aka kama shi. Kuma kar ka ɗauka fa boka na wancan lokacin wai ana nufin mushrik wanda ba musulmi, ko musulmi ne, ko yana la ilaha illallah aka kama boka kashe shi ake yi. Hukuncin kisa cikin hukunce-hukuncen da shari'a take kashe mutum a kansu, shari'ar musulunci a kama ka kana bokanci. Haddu sahiri qatlun bisayf, haka Umar ya ce, haddin boka a kashe shi da takobi, a sare wuyansa. Masu na duna na kogo ne, masu menene, duk ajin su guda. Hukuma in ta kama su hukuncin da take musu kenan. Domin in baka kashe, Allah ma kaɗai ya san shi nawa ya kashe. Allah kaɗai ya san waɗanda ya kashe, ko da kansa ko yasa aka kashe masa, daga cikin dabbobi ko cikin mutane masu rai. A ce a kawo jariri sabuwar haihuwa, a ce a kawo kaza, a yanka biri, a yanka kare, a yanka damusa, a yanka kaza, a yanka kaza. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana waɗannan abubuwa guda uku a cikin wannan hadisi: samanul kalbi, maharul baghi, hulwanil kahini. Gashi muna karatu ne a babin cinikayya, to kuma aka kawo waɗannan abubuwan saboda su ma ana iya yin ciniki da su. To amma ka sani duk kuɗin da aka samu ta sanadiyar su haramun ne. Cinikin kare kuɗin haramun ne. Karuwanci kuɗin da aka samu ta hanyar haramun ne. To haka nan kuma bokanci kuɗin da aka samu ta wannan hanyar Haramun ne. Sheikh Bassam ya ce summiya maharan, kuɗin da ake ba karuwa an kira shi da suna mahar, sai ce min babi tawassu'i, saboda babin tawassu'i kamar yadda na gaya mana shine yalwar harshe da ƙwarewa. Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari dangane da hulwanul kahini, sai ce wa asluhu min al halawati, shi kuma asalinsa daga halawa ne. Halawa shine abu mai zaki. Shubbiha bi shay'il hulwi min haythu innahu yu'khadhu sahlan bila mashaqqa. An kwatanta shi da alawa domin alawa cikin dangin abinci ita ce wacce ba a shan wahala wajen cinta. To kamar ana ce maka ya samu abu mai zaki kamar alawa cikin ruwan sanyi. To sannan shi kuma abin da ake nufi da kahin, ya ce fa huwa alladhi yadda'i ilma al-ashya al-maghiba al-mustaqbala. Duk mutumin da yake da awar sanin wani abu boyayye wanda zai faru a nan gaba, to shi ake kira da suna alkahinu, boka kenan. An gane ko? To abin da malamai suke cewa kafin mu kai ma yustafadu min alhadith, shi kare akwai wanda ya halatta a riƙe, ko ba haka ba? Akwai wanda bai halatta ba. Yanzu akwai karen kiwo, akwai karen farauta, wannan duk ya halatta a riƙe ko? Akwai karen gona, mai tsaron gona ko? To irin waɗannan karnukan, tunda an ce siyan kare haramun ne, ta yaya mutum zai same su? Sai wasu malaman suka ce waɗanda shari'a ta halatta a yi amfani da su, to ba laifi in an siye su. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, hatta waɗanda suka halatta a riƙa ba a yadda a siye su ba. Abinda Allah yake so shine kare in ka gani ka kama, in kana da buƙata, in ba mai shi, in kai amfani da shi ya ishe ka, ka sake shi ya tafiyarsa, amma ba a yadda a cinikinsa ba. Haka wasu malamai suka ce bisa ga wannan ka'ida ta cewa annabi ya hana cinikin kare. An gane ko? Ma yustafadu min alhadisi, darasin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi na fa'idoji. Abu na farko, annahyu an bai'il kalbi, an hana cinikin kare. Taharimu thamanuhu, an haramta kuɗin sa. Wala farqa bainal muallami wa ghairihi, kuma babu bambanci tsakanin karen farauta da waninsa. Wa kalbi zar'i, da karen gona, wal mashiyati, da na shuka, wa ghairihi, da waninsa, da na kiwo kai, wa ghairihi, da waninsa. Wa inna ma yajuzu iqtina'uhu faqat, kawai dai ana kama shi a amfana da shi kadai, bi hadhihi al-ashya ath-thalatha, dan manufar waɗannan ɗayan abubuwa guda uku, ko farauta ko noma ko kiwo, amma baya halatta a siye shi. Abu na biyu, ko a siyar da shi. Abu na biyu, tahrimul bagha'i ko bigha'i, haramcin karuwanci. Albigha shine karuwanci. Wala tukrihu fatayatikum alal bigha. Bigha daga nan ne aka samo albaghi, karuwa. Asali albaghiya, albaghiya ita ce karuwa. Akan ce baghiya, akan ce baghiya, asalin su duka daga albigha'u. Ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya, a madadin baghiya. Wa tahrimu ma yu'khadhu alayhi, kuma an haramta duk kuɗin da za a samu ta hanyar karuwanci, sawa'an kana min hurratin, ya ce za ta yi karuwancin, aw amatin, ko baiwa. Kamar yadda na faɗa mana a da, bayi ne suke karuwanci, ƴaƴa ba sa karuwanci. An gane ko? To amma yanzu lalacewar zamani ta kai ƴaƴa ma suna karuwanci. Kuma a da karuwanci a wajen gari ake yi, amma yanzu karuwanci ya dawo ina? Cikin gari. Wannan yana nuna maka ba gaba al'umma take ci ba, me take ci? Baya. Shine abin da nace mana, da ana gwanda-gwanda a sharri, ka zaɓi mai ɗan sauƙi-sauƙi, to za su yi mu ce a mai da mu jiya, lokacin da karuwai suke a iya Sabon Gari. Da shi saboda a wannan lokacin babu karuwanci a cikin unguwanni. Amma yanzu gani ake kamar an ci gaba, an fasa su daga Sabon Gari, amma duk sun dawo ina? Sun dawo cikin gidaje. A da karuwa ko ɗan bariki in zai bariki sai ya silale ya bar unguwarsu, amma yanzu a lunguna, a saƙuna, a soraye da sauransu. Allah ya kiyaye. Kuma a da karuwancin, wayewar karuwan bata kai su zubar da ciki ba a da, ko ba haka ba? Amma a yanzu kam cikin da ake zubarwa, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ai yanzu ma abun kunya ne har ki yadda ki ciki. Ke ba gidajiya ce, yar zamanin da ce kenan.
Allah ya kyauta. Da haka fa huwa khabithun min amalin khabithin fi jami'i turqihi. Kuɗin karuwanci dauɗa ne daga daudadaddan aiki cikin dukkanin hanyoyinsa. Abu na uku, tahrimul kahana ko kihana, haramcin bokanci, wa nahwiha da makamancin haka, ko wa nahawha da makamancin haka, min al'arrafati na daga buga ƙasa, wattan jimi da aiki da taurari. Bokaye iri-iri ne, akwai mai buga ƙasa, akwai mai amfani da taurari, akwai wanda zai ce maka kama carbi wai istihara zai maka. Duk istiharar da kaji an ce a wani kama carbi, bokanci ce, ƙarya ce. Babu wata istihara a carbi. Istihara sallah ce annabi ya koyar ake yi. Kuma duk istiharar da kaji wani zai maka to bokanci ce, ƙarya ne. Ba wani wanda yake wani istihara, ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa garantin karɓar addu'a, shi yafi kowa tsarki, shi yafi kowa kusanci da Allah. Amma bai taɓa cewa wani sahabi ko ɗansa ko matarsa zo in maka istihara ba. Koya musu yake, ku je ku yi. Haka a ce wani malam ne mai istihara, ai istihara yake, kewaye Qur'ani yake, ƙarya yake, boka ne. Ba wani Qur'anin da ake kewayawa. In za ka waye ka waye. Da wanda ya kewaya ma Qur'ani, da wanda ya ce riƙe ladanin carbi ya maka istihara, da wanda ya baka wani gunki, duk ɗaya suke. Duk matsafa ne. Kawai nau'uka ne na tsafin suka bambanta. Da aka yi cewa darbul hasa da kuma bugun ƙasa, wa tahdhirul jinni da amfani da aljani, wa tahrimu akhdhi shay'in ala hadhihi al-a'mal al-khurafiyya ash-shaytaniyya. Shari'a ta haramta karɓar komai akan waɗannan ayyuka na shedanci. Shi bokancin kansa laifi ne, kuma ka karɓi wani abu bayan kayi laifi ne. Laifuffuka biyu ne mutum yayi a lokaci guda. Kamar zina ce, karuwanci, ita kanta zina ko kyauta aka yi ta mecece? Laifi ce. To kuma ko in an karɓi kuɗi kuma fa laifi ya haifi laifi. An gane ko? To haka nan kawali ya ce ai shi ba shi ya zina ba, ai kai dillalin zina ne. Da haka duk kuɗin da za a ba kawali ko kawaliya kuɗin zina ne, haramun ne. Abu na huɗu, min hadhihi almanhiyat wa ghayriha yu'lamu anna ash-shari'a tanha an kulli ma fihi madarra wa ma yatarattabu alayhi min makasib. Daga waɗannan abubuwan da shari'a ta hana cikin wannan hadisi, mutum zai fahimci lallai shari'ar musulunci ta hana duk wani abin da a cikinsa akwai cutarwa. Duk wani abin da zaka cutu ko zaka cutar, shari'ar musulunci ta hana shi. Kuma duk abin da za a samu kuɗi amma wani zai cutu ko za a cutar da wani, to shari'ar musulunci ta hana shi. Ba ruwanta da kuɗin, ta fi hange cutarwar da wani zai yi. To wannan cutarwar ita ce sanadiyar da zai sa a hana abin. Al-hadisu 60 ba'da al-mi'ataini, hadisi na 260 daidai. An Rafi ibn Khadij, daga Rafi dan Khadij, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, samanul kalbi khabithun, kuɗin kare dauɗa ne ko haramun ne ko wulaƙantaccen abu ne. Duk kalmar khabith tana ɗaukar wannan ma'anar kamar yadda za mu ji a nan gaba. Shine Allah madaukakin sarki ce yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Kaga khaba'is a nan ana nufin haram, domin ya zo a muƙabilin halal. Yuhillu lahum at-tayyibat, sai ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. To kaga ya nuna khaba'is kishiyar halal, to kishiyar halal ko shine me? Haram. To sannan akan ce khaba'is ana nufin abu mara kyau, an gane ko, gurɓatacce. Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati. Kaga khabithin muqabil tayyibin, khabithat muqabil tayyibat. To kaga tayyib ana nufin abu mai kyau mai daɗi, khabis kuma a nan ya zama me? Mara kyau mara daɗi. Sannan akan ce khabis kuma ana nufin makaskanci, wulakantacce ko gurɓatacce ko ruɓaɓɓe. Idan ana maganar mai kyau kishiyarsa sai aka kawo khabis, to ana nufin mara kyau. In ruɓaɓɓen abu ce, abinci ne, sai a ce khabis. Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabis. Khabis. To da haka manzo Allah ya ce samanul kalbi, Lalle kuɗin kare khabithun haramun ne, khabithun kaskanci ne, khabithun gurbataccen abu ne rubabbe. Wa maharul baghi, haka nan kuɗin karuwanci, khabithun shi ma haramun ne, rubabbe ne, gurbatacce, makaskanci. Wa kasabul hajjami, haka nan kuɗin wanzami. Idan aka ce hajjam, wanzan amma mai tsaga jiki, kamar mai kaciya ko mai shashawa ko mai balli-balli ko mai ƙaho, shine hajjam. Akwai bambanci tsakaninsa da hallak. Hallak wanzan mai aski kadai, suna da bambanci. Mu ne a Hausa sai mu ce wanzan wanzan, saboda a da suna haɗa sana'ar, zaka samu shi mai askin shi yake kaciya, shi yake balli-balli, shi yake ƙaho. Amma yanzu wanzaman zamani ina ruwansu ma da ƙaho, sun san su ne ma. Gaye ne kawai ya ɗan soke a wandansa zai kama kai ma aski. Ba abin da ya haɗa shi da kaciya, ba abin da ya haɗa shi da balli-balli, ba abin da ya haɗa shi da ƙaho. To akwai bambanci, su Laraba da yake suna da fasahar yare, wanda yake iya aski wanzan sunansa hallak, wanda kuma yake wa'yancan sunansa hajjam. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuɗin wanzan mai shashawa, mai ƙaho, mai balli-balli khabithun. To shi ma a nan haramun. To shine za mu ji abin da malamai suka faɗa. Shi yasa na kawo mana fassarar ita khabith din. Za ta iya zuwa da ma'anar haram, za ta iya zuwa da ma'anar mara kyau, za ta iya zuwa da ma'anar makaskanci, ma'ana kaskanci ne. To shine Sheikh Bassam ya ce yubayyinu lana annabi sallallahu alaihi wasallam al-makasib al-khabitha. Anan annabi ya mana bayani ne na sana'o'i na haram. Akwai sana'a da haramun ce, musulmi ba zai yi ta ba. Waddani'a, akwai kuma wacce ba haramun bace amma kaskanci ce, musulunci kuma baya son me? Kaskanci. Linajtanibaha, dan mu nisanci irin waɗannan sana'o'i, ilal makasib at-tayyiba, izuwa ga sana'o'i na halal ash-sharifa kuma na ɗaukaka madaukaka. To a nan in akwai wanda zaka yi wa takaici in ana maganar makaskanciyar sana'a, babu kamar Bahaushe ɗan arewa. A Najeriya dai babu kamar Bahaushe ɗan arewa. Wato shi musulunci da yake addini ne na kamala, addini ne na girma, addini ne na so yake kullun kai gaba ba kai baya ba. Amma mu sai muka karɓe shi a hagungunce, la'alla hannuwan da addinin ya zo mana ta su ne, ko malaman da muka karanci addinin hannunsu ne, sai muka tashi da mutuwar zuciya ta fuskoki da dama fa, wanda kuma ko shakka babu, ko mun ki ko mun so, ba tare da rainawa ba, in suna yi ma sai a ga imanin su bai cika ba. Allah ya ji kan dan masanin Kano. An ce yana cewa a ƙasar Hausa gwargwadon shan wahalar ka gwargwadon imaninka. Shi Bahaushe abin da ya ɗauka ya ganka cikin tsumma to kai ne na Allah. Ba kuma inda a cikin su irin yadda kake samu a cikin mu ba. Kuma bai rabe in bai fi mu yawan musulmai ba sai dai mu kan kan kan, amma ba za mu fi shi yawan musulmai ba. Duk da musuluncin ya riga mu zuwa, ya riga zuwa ta nan, amma sai da suka yi mana shal a wasu abubuwa. Dan ƙasashen Larabawa ana gaya mana jami'o'in musulunci kan Bahaushe ya je sama da shekara 40 Yarbawa su idan Allah ya ba mu fa sai an yi wani kwane-kwane wai ya baku mu samu, ma'ana shi ya da biyo ta hannunka ba zai fita Allah direct ba. Ai na zaka samu wannan ba wajen Bahaushe ba. Na taɓa jin ko Alhaji Mudi Sipikin ne, Allah ya ji kansa, ko wani yake cewa haka nan Bahaushe zaka raina faɗa wani ya ce ba za mu taɓa ci gaba ba sai mun daina Allah ya isa. Shi yasa ƙabilun Najeriya sun san mu, mu ne bola, komai za su ɗebo su zuwa mana, ku ƙyale shi ba dai Bahaushe ba ne, Allah ya isa zai ba abin da zai iya yi. Na sha ma jin Malam Albani yana faɗa, ya ce ba za a taɓa takalar Bayarabe ba a Najeriya, saboda an san Bayarabe yana gadar da shari'a, yakan gaji shari'a a wajen ubansa kuma ya gadarwa da ɗansa a ɗora. Amma Hausawa duk abin da kai musu ranar farko za su zo maka da yawa, in za su zo rana ta biyu za su rage zuwa, in an kai su kotu ba ca za a rinka ɗaga shari'a ana tura ta, za su bari, za su gudu. Dan Allah mu daina wannan. Cikin fassarar da malamai suka yi wa hadisin a gurguje saboda lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko da ya ce thamanul kalbi khabisun, kuɗin kare haramun ne. Kalmar khabis a nan haramun take nufi, shi wannan kaulan wahida. Wa maharul bagi khabisun, kuɗin da ake ba karuwa dan ai zina da ita, ko duk wasu kuɗi da ake kashewa wajen hulɗar karuwanci, har na kawali, Har na hotel ɗakin da za a kama, dukkaninsu khabisun, haramun ne. Wa kasabul hajjami, amma shi kuma kuɗin wanzami, khabisun, ƙasƙanci ne. Ƙasƙanci ne. To ku gane bambancin ƙasƙanci da halal. Domin da lokaci ya ba mu dama za mu karanto maganganun malamai. Manzo Allah ane masa ƙaho ya biya. Sai malamai suka ce ya za a yi ya ce haramun kuma shi ya biya? Sai malamai suka ce akwai bambanci tsakanin halal da ƙasƙanci. Annabi ba yana nufin haramun ba ne, amma ƙasƙanci ne. Shi yasa annabi yana hana sana'ar. Tun yana da rai sallallahu alaihi wa sallam yakan hana sana'ar wanzanci saboda ƙasƙanci ce. Kai in ma ka iya kai wanzancin, sai ce karkaci kuɗin kai, sai wa raƙuminka abinci da shi. Kai ka nemi wani abin, kafi ƙarfin wannan kuɗin. Amma yau zaka samu wanda da yankan farce wai ya aure, yake riƙe 'ya'ya, yake kaza, yake kaza. Ba ci akai kuɗin ka haramun ba ne, amma dai ka sani wannan ba daidai ba ne, sana'a ce ta kaskanci. Akwai wani malami cikin malaman garin nan, Allah ya ƙara masa lafiya, ake bani labari. Wata rana wani ya je neman aure a wajen wani mutum, sai mutumin ya ce masa je ka wajen malam wane ya gwada ka, ma'ana ya bashi tazkiya, ya yi bincike, idan ya ba mu shaida a kanka za mu baka ya. Da ya zo wajen malamin, cikin tambayoyin da malamin ya masa sai ce me sana'a ka? Sai ce tela ne. Sai ce ka nemi sana'a. Yanzu duk motsi a ƙasa Hausa in saurayi ne sai a ce ka zama tela, ya koyi tela. To tela sana'ar yara ce. Idan ka tsufa in ka fi kowa iya ɗinki ba za su kawo ma ɗinki ba, ta yara ce. Da haka ka nemi sana'a, ba za ta riƙe ka ba. Abin da yake faruwa ne yau, kaga dattijo yana a daidaita sahu, ba za su hau ba, ba su hau ba, sana'ar yara ce. So abin da suke so in sun hau su ji din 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 ana kiɗa. Kuma shi yaro baya ciniki, shi kuɗin indomi yake nema. Da aka da kawo inda za a je a biya ₦100, in ka ce masa za ka ba shi 50 sai kai ka a guje. Shi na indomi yake, shi ko babba da auna kuɗin masara yake yi, auna kuɗin kwanon shinkafa. Shi yasa za ka sun fi tsada. Kuma zamani ya tafi ya bar su. To wannan orientation din sai ana yi wa mutanenmu suna wayewa. Amma wallahi summa tallahi in an ci gaba da zama a haka, kamar yadda wani babba ya gaya min a ƙasar ne, ya ce malam in ba ku canja salon wa'azi ba kuna wayewa da mutane kai, da kuɗin ƙasar nan ake gina wani yanki ana bautar da wani yanki. Yanzu 'yan siyasar kudu sun wuce magana su zo suna magana titi da kaza, an wuce wannan. Constituency project su zo suna raba muku babur. Ta Malam Jafar ya ce duk wanda ya raba ma ya baka babur kashe ka yi. A lokacin da ba a hana sana'a kabu kabu ba, ku tambayi likitoci, babu abin da yake nakasta mutane irin babur. Duk awa ɗaya a asibitocin Kano a emergency sai kaga an kawo ko wanda babur ya kashe ko ya karya masa kafa. Muna ta yayi musakai ba mu sani ba, amma duk ɗan siyasa in ya taso sai a ce ya ba da babura 100. Ya ɗauka wani abin kirki ba abin kirki ba. Su yanzu abin da suke ɗiba samarinsu suke, in masu sana'ar takalma ne a kai su Italy su koyo takalmi na gaske, in masu kaza ne a kai su ƙasar da ake yi su koyo na gaske. In Najeriya ta ci gaba da tafiya, ku nan da kuke bayan cikin badala kuna ganin 'yan binni ne ku, to yanzu mutanen ku za su rinka zuwa Aba suna kawo muku takalmi made in Italy, kuma ku ɗauka daga Italy aka kawo shi. Kuma mutanen can ne suka tafi Italy suka koyo, suka iya, suka aka datse su a hanya suka yi muku, suka turo muku. A lokacin da mu namu babu tunanin ci gaba, babu tunanin ci gaba. Ƙololuwar saurayi idan ya ɗan fara sana'ar takalminsa, ya ɗan samu ƴan jarinsa, sai na ganin shi ya gama komai a rayuwa. A'a, ya za a yi ka gina kamfani, ya za a yi ka zama kaza, ya kullum ya zama muna da ɗumuhat, muna da kyakkyawan fata, mission da vision, ya zama muna da waɗannan. Addinin musulunci akwai wannan. Kuma zai wahala a ɗan adam mutum ya ce yana son ya zama kaza, wallahi bai zama ba, yana da wahala in dai ka yi riko da sababi, musamman kai musulmi. Shi yasa yaro tun yana ƙarami ake tambayarsa me kake so ka zama, me kake so ka zama. Abu ne mai kyau. Bana manta wannan ni a karan kaina. Mahaifina ba yi da alaƙa da maganar karatun addini, ɗan boko ne, ɗan kasuwa. Amma wata rana ban manta ba, wajen 1996 muna singa, wata rana da daddare za mu tashi daga kasuwa, yake tambaya ta me kake so ka zama.
Sai na ce so nake in zama malamin addini. Wallahi abin da ya ce mun, sai ya ce za a yi Lawan Abubakar biyu kenan. A lokacin Malam Lawan Abubakar na Kaduna yana da rai. To ko da yaushe wannan kamar wasa, sai gashi ni abin ya tabbata a kaina, ina gani. Ba malami bane ni, ɗalibin ilimi ne, amma dai manufa mai kyau, fata na gari, Bahaushe ce me lamiri. Amma za ka samu burin mu takaitaccen buri ne, ba mu da faɗin buri. Haka da Allah matasa mu zama muna da faɗin buri, muna da kuma buri mai kyau, kuma magabata su rinka taimakawa masu tasowa. Amma mu daina rayuwa irin ta mutuwar zuciya, mu ɗauka kawai duk duniya ta ƙare a Najeriya, duk duniya ta ƙare a iya Kano. An wuce wannan tunanin, an wuce wannan tunanin. Ya za a yi ka zama hamshakin ɗan kasuwar da duniya za ta ji ka? Ya za a yi ka zama hamshakin ɗan siyasar da duniya za ta ji ka, amma ba ta hanyar sace kuɗin mutane ba fa. Ya za a yi za ka zama malamin da duniya za ta amfana da iliminka? Da haka wannan shine abin da ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kushe ƙaramar sana'a, ba dan haramce ba, sai dan ya nuna wa al'ummar sa me izza da kuma kyakkyawan manufa da kyakkyawan buri. To da haka shine Sheikh Basam yace wa minha, daga cikin sana'o'i na haram, samanul kalbi, akwai kuɗin kare, wa ujratu zaniya, da kuɗin da ake ba mazinaciya akan zinata, wa kasbil hajjami, da kuma kuɗin sana'ar abin nan yake wanzanci. Sai ce fahiya makasibun dani'a kariha safila, wannan sana'a ce makaskanciya a bakkyama kuma ta koma baya. Yajtanibuha dhul karamati wal muru'a, duk mai karamci da mutunci ba za ka same shi yana yin waɗannan abubuwan ba. Lokaci ya riga yayi, sai mu haƙura mu tsaya haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.